A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan namu na Sayyada abar koyi ce ga matan duniya. Muna tare da malama tamu, Malama Hauwa Suleiman. Malama Hauwa, ayi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, muna dai cikin shirin nan namu na wato Sayyida Zahra salamullahi abar koyi ce ga matan duniya, inda malamar tamu take ta mana bayani dangane, har yanzu ana mana muƙaddima ne, ya'ani abin da za mu fahimta dangane da ita wace ce ma Sayyida, sannan kuma ta yaya za mu yi koyi da ita, daga ina abin ya fara. To dai har yanzu ana mana muƙaddima ne, insha Allah za mu miƙa wa malama domin ta ɗora mana daga inda ta tsaya a wancan zaman da muka gabata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Abul Qasim Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa bisirril mustawda'i fiha bi'adadi ma ahata bihi ilmuk. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, to muna nan dai muna magana dangane da abun koyi bayan manzo. Cewa su wane ne su? Kamar yadda muka san manzo shine abun koyi gare mu, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana mana, to a bayansa kuma muna da buƙatar wasu abun koyi ɗin. To kamar yadda manzo ya bayyana mana cewa abun koyi bayansa su ne Alƙur'ani da itirarsa, to muna magana ne dangane da batun cewa Alƙur'ani dai shi abu ne da yake ba za mu samu kuskure a kansa ba, tunda littafin Allah ne guda ɗaya, ko ina mutum ya je Alƙur'ani dai shi ne, ba wani littafi da zai zama Alƙur'ani ne ko mai bari har mu samu kuskure, shi ba mu da matsala a kansa. To amma dangane da su itira ɗin nan fa, to nan muna da buƙatar nan ma manzon rahama kamar yadda ya bayyana mana cewa abun koyi su ne waɗannan, muna buƙata a bayyana mana cewa su wane ne su. Saboda me? Saboda in aka ce itira ko ahalin gida sukan iya ɗaukan wa'yansu, ko kuma in ce sukan iya ɗaukan shamil ɗin mutane mabambanta. To sakamakon tun da shi wannan aiki ne da muka sani ba na kowane mutum ba, wato ba na kowane irin mutum ba zai iya aikata shi ba, sai wanda yake da zarfiya da zai iya wannan, wanda yake kamar yadda Allah ta'ala ya nuna mana haka ɗin cewa waɗanda za su iya wannan za su kasance kalifai a doron ƙasa, ko kuma mutanen da za su isar da mutum zuwa ga wannan hadafin halitta ɗin, ba kowaɗanne mutane ba ne, sai ya gaya mana kuma siffofin da suke da shi. To saboda haka dole muna da buƙatar ya zama a nan shi ma an bayyane mana mu ga su wane ne su, saboda kar mu je mu kuskure mu kama waɗansu wanda yake su kuma mutane ne kamar mu, ko kuma ko da sun fi mu suna da rauni, ba su kai kamalar da za su iya isar da mu ga wannan hadafin halitta ɗin ba, wanda yake sakamakon wannan sai mu kasa isa, sannan hadafin Allah zama bai haƙƙaƙa ba a doron ƙasa, sannan kuma mu ma ba mu isa ga wannan sa'ada ɗin da Allah ta'ala ya so mu isa gare ta ba. To sai muka zo batun cewa dangane da su waɗannan da itira ɗin, to manzon Allah ya bayyana mana su. Kamar yadda muka sani cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ɗin, ko duk wani abu da yake so ya nuna, baya da yayi bayaninsa yakan ma nuna mana aikace. To mukan so mu ɗanyo ishara da irin ruwayoyi da manzo ya bayyana mana akan cewa su wane ne itira ɗin nan nasa. Mun samo hadisi daga Sahihu Muslim a jildi na 3 shafi na 1452, wanda ya naƙalto mana hadisin da yake so ya bayyana mana yadda manzo ya bayyana su wane ne wannan itira ɗin nasa. To hadisin me yake cewa? Ya zo cewa yake cewa an Jabir bin Sumurata ya ce ƙwala dakaltu ma'a abi alan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce fasami'tuhu yaqul Ya ce inna hadal amra la yanqadi hatta yamda fihim 12 khalifatan. Sai ci gaba da cewa ya ce ƙwala thumma takallama bi kalamin khafiya alayya ƙwala qultu li abi ma ƙala. Sai yake cewa ƙwala kulluhum min Quraish.
Na'am.
To me yake cewa wannan hadisin? Shi rawi wanda ya rawaito hadisin, wato Sumurata kenan, yake cewa da kaltuma abi, na shiga ko kuma mun je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ali tare da babana. Sai yake cewa fasami'tuhu yaqul, sai na ji shi yana cewa, wato sai na ji manzon Allah yana cewa, me yake cewa? Yake cewa wannan al'amari, wato addinin Allah kenan, ko in ce addinin musulunci, ba zai gushe ba face akwai mutane 12 wanda za su jibanci al'amarinsa, wato wanda za su gudanar da shi.
Na'am.
Wato me ake nufi?
Na'am.
Bayana addinin musulunci ba zai kasance ba face akwai mutane ko kuma kalifofi mutane guda 12 wanda yake su ne abun koyi ga mutane bayana.
Akwai kalifofi, na'am. Na'am.
Sai shi rawi ɗin yake cewa thumma takallama bi kalamin khafiya alayya. Ya ce sai manzon Allah ya yi magana a hankali wanda ban ji ba. Sai shi rawi ɗin kenan, tunda tare da babansa suka je wajen manzo ɗin.
Na'am.
Sai yake cewa qultu li abi, he nake cewa baban nawa, wato na tambayi babana, nake cewa baban nawa ma qala, manzon Allah ɗin me ya ce, saboda ban ji wannan maganar ba.
Na'am. Me ya ce? Na'am.
Shine sai baban nasa yake ce masa kulluhum min Quraish, cewa manzon Allah ya ce dukansu wa'annan 12n Yawwa.
Qurayshawa ne. Na'am.
To yanzu in muka ga wannan hadisi ɗin, kamar manzo yana bayan ya bayyana mana adadin su, wato ashe ba ma kawai su ɗin su waye ɗin ba, hatta adadin su muna da buƙata.
Na'am. Na'am.
Saboda in aka ce ahali, za mu iya cewa kamar yadda ya zo a ilimance da fahimtar mutane, in mutum ya ce wannan ahalinsa ne, za mu iya cewa familinsa kenan ake nufi gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Na'am.
To kaga in aka ce familin mutum, musamman in mutum wanda yake yana da family masu yawa ne, kaga su dubu nawa za su kasance ko su adadi nawa za su kasance.
Na'am.
To kaga ashe idan ma ba a bayyana mana adadin ba, nan ma za mu iya shiga ruɗani, za mu iya cewa ƙila to duka yanzu familin manzo su ne abin koyi gare mu, saboda haka duk wani in dai ya haɗa jini da manzon Allah, in dai daga familinsa ne, za mu ce to su ne wannan itira ɗin ta manzo.
Wato shi ya sa ma manzon Allah ya ce gaba ɗayansu Qurayshawa ne.
Yawwa.
Na'am.
To saboda haka manzon Allah sai ya bayyana mana to fa ba duka ba ne. Itira ɗin ba ahalin ba, yawwa.
Bayan ya faɗi adadin nasu ma, kuma sannan ya faɗi siffofinsu, sannan kuma ya faɗi su ‘yan wanne ƙabila ne.
Adadin su ga su. Aha.
Na'am.
Yawwa, wanda yake za mu ga a nan ma manzo kamar yana ƙara mana wata fitila ce a hannunmu wanda yake za mu iya tantancewa su waye yake nufi da wannan itira ɗin.
Na'am.
To kamar dai ƙarin maimaici inda muke cewa wani gu manzo in yi magana ɗin yakan fitar da abin a fili, to haka nan shi ma a nan akwai ruwaya ko kuma duk yadda manzo a wani gu shi nafsin wannan hadisin ne, ko kuma abin da manzo ke so ya isar, wannan abin da manzo ya magana a nan ne, amma kuma da ƙarin haske fiye da wannan ruwaya ɗin da ta kawo.
Na'am.
Kamar yadda shi kuma wannan hadisin daga ina ne, kamar yadda Shehu Saduk ne ya naƙalto hadis ɗin a littafinsa na I'tiqadatul Imamiyya.
Na'am.
Shi kuma wannan ya zo shi kamar yadda shi ma wannan ɗin ne a wannan littafi ɗin shafi na 154.
Na'am.
Wanda yake yakan bayyana mana wannan magana ta manzo ɗin ne, sai dai kuma wato da bayani fiye da wannan yadda abin zai ƙara fito mana fili.
Na'am.
Yake cewa ya wannan hadisi ɗin ya zo shi ma kamar dai daga wannan rawi ɗin ne, shi Sumurata ɗin kenan.
Na'am.
Yake cewa ƙalan Nabi sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah yana cewa al'a'immatu min ba'di 12. Yake cewa limaman shirya a bayana, wato abun koyi a bayana,
Na'am. Ko a ce kalifofi.
Yawwa, a bayana su 12 ne.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa awwaluhum, a can ya ce mana adadinsu su 12, ya ce mana kuma siffarsu daga ƙabilar Quraish ne ko?
Na'am. Na'am.
To a nan kuma sai so ya bayyana mana cewa bayan ya gaya mana adadin, to na farkon su ma wane ne shi?
Na'am.
Sannan na ƙarshe waye? Manzo yake cewa awwaluhum amirul mu'minina Ali bin Abi Talib alaihi salam. Cewa kalifan farko Shine Imam Ali alaihi salam ɗan Abi Talib. Sai yake cewa wa akiruhum alqa'im, cewa na ƙarshen su kuma shine Imam Mahadi, kamar yadda muka sani alqa'im laƙabinsa ne.
Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na'am.
Yawwa, sai manzo ya bayyana mana a gaban hadisin, sai so ya bayyana mana matsayin waɗannan khalifai ɗin, wanda yake menene yake nuna mana? Yana nuna mana cewa matsayinsu kamar ma iya cewa matsayin manzo ne, wato kamar yadda yake manzo abun koyi ne ga al'umma, yadda Allah ta'ala ya nuna al'umma ɗin ya gaya musu idan suka saɓa wa manzo kai tsaye za mu iya cewa sun saɓa wa Allah ne. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ɗin da ya ce gashi ku mun biyayya, sannan ya ce ku kuma guji abin da ba na so.
Na'am.
To zan sai ya sanya musu halittar da take irinsu a tsakaninsu, wanda yake irin yadda suke rayuwa haka yake rayuwa. To saboda haka idan har suna so su yi wannan biyayya ɗin, dole ne ya zama sun bi abin da wannan abun koyi da aka sa musu ɗin ya umarce su da su yi.
Na'am.
In suka saba masa kuma kai tsaye za mu ce sun saba wa Allah ta'ala ne. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya sanya shi shine kalifansa, wanda yake ta hanyarsa ne za su kama hanya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ba za ku iya isa gare ni ba sai kun riƙi tsani.
Na'am.
To shine tsanin da za a riƙa a tafi ga zuwa ga Allah ta'ala ɗin, a isa ga wannan hadafin halitta ɗin.
Na'am.
To cin gaban haji
To in ku aka kauce wa tsanin, to an kauce wa Allah subhanahu wa ta'ala.
yawwa sosai, an kauce wa Allah ta'ala, sannan kuma an kauce wa hanyar da za a isa ga wannan hadafi na halitta, wato bauta ɗin.
Na'am.
To saboda haka sai manzo yake so ya bayyana mana matsayinsa a nan, cewa to su ma kamar manzo ɗin ne, in kuka saɓa musu kun saɓa mun, wanda ya saɓa mun kuma kun ga ya saɓa wa Allah ta'ala kenan.
Na'am.
To ci gaban hadisin dai kafin duk mu ambato muka fara wannan, shine manzo abin da yake cewa ta'atuhum ta'ati, cewa yi musu biyayya yi mun biyayya ne.
Na'am.
Wato duk wanda ya bi al'amarinsu al'amari na ya bi. Duk wanda ya yi aiki da abin da suka umarce shi da shi ko suka masa bayani, to ya yi aiki da abin da ni na yawwa.
Na umarce shi. Na'am.
Sai yake cewa wa ma'asiyatuhum ma'asiyati, saɓa musu kuma saɓa mun ne.
Saɓa mini. Na'am.
To sannan sai yake cewa har yanzu man ankara wahidan minhum faqad ankarani. Duk wanda ya yi inkarin ɗaya daga cikinsu ko kuma ya ƙi karɓan ɗaya daga cikinsu ko ya musa ɗaya daga cikinsu, to ni ya musa, wato ni ya ƙi karɓa. Ko ya zan ce Hausar, duk wanda ya yi inkarin ɗaya daga cikin yawwa,
Na'am. Ya musa musu, ya ƙi, dai ya musa musu, ya ƙi yadda da ɗaya.
ya yi inkari, yawwa, ya ƙi yadda da su, to kamar ni ya ƙi yadda, ba ma kama ba, tunda manzo bai kawo mana da cewa kama ba.
Mm. Na'am.
Faqad ankara ne, har ma yayi ta'akidi ne, haƙiƙa ni ya musawa.
Kamisili, na'am. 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 To malama, kafin ki ƙarasa mana karanto mana hadisin, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ku kasance da tashar nan tamu dai ta Alwilaya TV. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tare da malamar ta Malama Hauwa Suleiman take karanto mana hadisin da ya tabbatar da kalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayansa. To malama, za ki ɗora mana daga inda kika tsaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa, muna a jin bayanin manzo ne dangane da bayyana mana cewa su waye abin koyi a bayansa, wanda yake muka naƙalto hadisai mabambanta kamar mu ce nau'i biyu.
Na'am.
Saboda me? Saboda mu ƙara jin abin ya fita mana a fili, kamar yadda manzo a wani guri ɗin sakamakon da wani dalili, mun san cewa shi ma manzon rahama baya abu ba tare da dalili ba. So saboda haka duk inda muka ga yanayin yadda ya magana da kuma yanayin yadda ya yi bayani ɗin, ya danganta da wani dalili ne ya kawo ya sa ya yi wannan irin nau'in magana ɗin ko nau'in bayani ɗin a wannan guri ɗin.
Na'am.
To saboda haka ne ma sai muka shi dai maganar guda ɗaya ce, ko abin da ake so a isar ɗin abu guda ne, ba bambanci. Sai dai kawai saboda abin ya fito mana a fili, kamar yadda manzo ɗin a nan da irin wannan nau'in bayanin ya yi a guri daban kuma da wani nau'in bayani, shine muka so mu ɗanyo ishara da shi Al'amari ɗin saboda mu gane abin da kyau.
Na'am. Na'am.
To in ba a manta ba dai, muna magana akan cewa bayan manzo a waccan ruwaya ɗin ya ambata mana adadin wannan itira ɗin a bayansa, sannan ya gaya mana siffarsu cewa Ƙuraishawa ne dukansu.
Na'am.
To a nan kuma sai yake ƙara bayyane mana cewa wane ne ma na farkonsu, wane ne na ƙarshensu. Kamar yadda a wata ruwayar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa ruwayar Jabir ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya har zuwa 12n nan cewa wane ne na farko, wane ne na biyu, wane ne na uku, har zuwa 12.
Har zuwa 12.
Yawwa, ya ambato mana su. To amma dai ba mu yi ishara da wannan ruwaya ɗin ba. To shi kamar nan baya da manzo ya mana bayani akan cewa na farko wane ne, na ƙarshe wane ne, to sannan sai kuma ya ci gaba da mana bayanin matsayinsu.
Na'am.
Wato kamar yana jan hankalinmu cewa fa to mu kula kar mu ga kamar yanzu wa'annan tunda an ce itira ne ko kuma mu ɗan yi sakwa-sakwa da abin.
Na'am.
Manzo yake mana kamar yake jan hankalinmu ya zama mun nutsu da kyau, mun fahimci abin da ake nufi cewa su waɗannan fa su ma matsayinsu kamar manzo ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce mana abun koyi gare mu shine manzon rahama, to yanzu fa su ma waɗannan su ne abun koyi bayan manzo.
Na'am.
Kuma sannan shi manzon ba fa wai shi ne a ƙashin kansa ya fito ya zaɓa daga cikin ahalinsa.
Daman tun da wakilci ne, daman shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya wakilci Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne khalifarsa, shi ne tsaninsa.
Yawwa. Na'am. Na'am sosai.
To daman magana daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala baya zartarwa sai da umarnin Allah.
Yawwa. Umarnin Allah ta'ala sosai.
Na'am, wato ba zartarwar kansa ba ne ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi umarni kuma ya cika ta.
Aha. Yawwa. Na'am, ya masa bayani shi kuma manzo ya isar mana.
Na'am.
Kamar yadda muka sani dama ai Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa wala yantiqu anil hawa. Manzo baya magana ko a bisa son ransa.
Na'am.
Duk abin da ya faɗa to wahayi Allah ta'ala ya masa, wahayi aka masa cewa isar ma halittata, isar wa al'ummarka, isar wa bayina wannan al'amari ɗin.
Na'am.
Ga saƙon da in so in isar musu, to kai ne tsanin. In ina so in isar da saƙo gare su, kai ne tsani da za ka isar musu. In kuma haka nan su ma in suna so su iso gare ni, kai ne tsani da za su biyo ta wajenka, kai kuma ka isar min, kai ne wasiɗarsu. To haka nan wato wannan ba daga wai zaɓin manzo ba ne ko kuma a manzo shi ya yi al'amarin da kansa.
Na'am. Na'am.
To sai muka ji manzo ya ci gaba da mana bayanin matsayinsu ɗin kamar yadda muka ambata cewa saɓa musu, yi musu biyayya yi mun biyayya ne. Wanda yake duk da hadisin bai kawo ba kuma mun san cewa yi wa manzo biyayya yi wa Allah biyayya ne.
Na'am.
Sannan saɓa musu saɓa mun ne in ji manzon rahama, saɓa mun kuma saɓa wa Allah ta'ala ne.
Kuma saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Hakanan duk wanda ya ƙi karɓan wani daga ɗaya daga cikinsu, to tamkar ni ne ya ƙi karɓa, wato tamkar ni ya ƙi yadda da ni yadda Allah ta'ala ya bayyana masa cewa ni ne abin koyinsa sai ya ƙi yadda.
Na'am.
To haka nan idan mutum bai karɓe su duka 12n nan ba, ya suka zama abin koyi gare shi, ya ɗauki guda, ya musa koda guda ɗaya ne a cikinsu, to manzo ya ce ni ya musa. Ni ne bai yadda da ni akan cewa ni ne abin koyinsa da Allah ta'ala ya sanya masa ba. To saboda haka in muka duba ashe su riƙo da wannan kalifofi ko kuma abun koyi na bayan manzo ɗin, baya da cewa su ne wanda Allah ta'ala ya ayyana mana cewa bayan manzansa su ne abun koyi gare mu.
Na'am.
To haka nan kuma yadda da su gaba ɗaya a matsayin wannan matsayi da Allah ta'ala ya ba su shi ma abu ne mai mahimmancin gaske. Kamar yadda yake kuma tun da ba a lokaci ɗaya suka zo suka yi rayuwa ba, kamar yadda muka ce a wata ruwaya ɗin manzo ya ambata cewa na farkonsu shine wane, na biyunsu wane, na ukunsu shi wane, wato yana nuna mana cewa zamani bayan zamani, cewa na farko wannan zai zo ya yi rayuwa da iya shekarun da ya yi, shi ma in ya rasu ya bar wannan duniya ɗin, to akwai dai mutanen kamar yadda muka ce mutane ana daɗa halittarsu suna da wannan buƙata ɗin, to Allah ta'ala kuma ga wanda ya sanya.
Na'am. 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 Na'am.
To shi ma zamaninsa idan ya yi ya bar wannan duniya ɗin, to a bayansa akwai. Haka har izuwa a 12 ɗin, wanda yake kuma wannan yake nuna mana cewa a duniya ba za ta zama tana nan ba face sai da shi wannan khalifa na Allah ta'ala, shi wannan abun koyi da Allah ta'ala ya ayyana.
Na'am.
Idan ka ga cewa duniya ta tashi, To babu wannan khalifa ɗin kenan. Kamar ana daɗa ayyana mana cewa ko ana daɗa fitar mana abin a fili ne cewa kenan ko da a ce sakamakon wasu dalilai kama daga ɓangaren su mutane ɗin ne suka yi abin da ya sa wannan abun koyin nasu ba sa iya ganin shi ko kuma ba sa iya isa gare shi ko kuma ba sa iya su mu'amala da shi ko su haɗa alaƙa da shi ko da wasu dalilai mabambanta, to ba shi yake nuna cewa yanzu babu shi ba.
Na'am. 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 Babu abun koyin ba.
Yawwa, saboda me? Saboda in dai aka ce babu abun koyi a duniya ɗin, to fa babu duniyar kenan. Kenan duniyar ta gama kenan, ƙiyama ta zo.
Na'am. Na'am.
To wannan ma ta nan ɓangaren yana ƙara tabbatar mana cewa kowane zamani akwai shi wannan abun koyi ɗin.
Na'am.
To idan muka tafi ga shi wannan hadisi kamar yadda manzo ya ambato mana, to za mu ga cewa abin ya fita mana fili cewa su wane ne su ɗin, sannan kuma adadinsu nawa ne, sannan ya suke. To ƙila a ce to kuma ai wataƙila gashi kamar yadda aka ce ba tare suka zo ba, kowa da lokacinsa, kuma har an ce ma mutum in bai bi imamin zamaninsa ba, in ya bar wannan duniya ɗin, wato in bai mar biyayya ba, kamar yayi mutuwar lokacin jahiliya ne da sauransu.
Na'am.
Amma kuma an ce a karɓe su duka, wato kamar yadda manzo ya ce a wannan hadisi, duk in mutum ya musa ɗayansu kamar ni ya ƙi yadda da shi, yawa ni ya musa.
Ya musa, na'am.
To ai in muka duba za mu ga cewa in muka duba annabawan Allah ta'ala ma, Allah ta'ala yana nuna wa ko kuma yana faɗakar da musulmai ko yana ma umartansu za mu ce da ce su yadda da annabawan Allah gaba ɗaya, ba wai kawai annabin zamaninsu ba.
Zamaninsu ba, na'am.
Yauwa, ɗaya daga cikin itikadat ɗin musulmai dole ne ya zama sun karɓi duk wani annabi da Allah ta'ala ya turo ko yauwa daga farko har izuwa ƙarshensu.
Daga farkonsa har izuwa ƙarshensu. Na'am.
To saboda haka su ma nan zai iya wannan hukuncin zai iya hawa kai.
Na'am.
Sai dai kuma a kamar nan da wannan ruwaya kuma ita ce duk wanda bai yadda da imamin zamaninsa ba in ya bar duniyan nan yayi mutuwar jahiliya da sauran dai abubuwa da zai biyo baya akan wannan. To za mu ga kamar yana nuna mana cewa baya da mutum ya yi karɓi wa'annan imamai guda 12 ɗin, to imamin zamaninsa kuma kamar waliccinsa yana da ƙarfi a kansa. Saboda me? Saboda yanzu shi da shi ya yi rayuwa tare, sannan da shi a lokacin yana raye zai iya zuwa gare shi ya samu wannan shirya ɗin da Allah ta'ala ya so ya shiryar da shi.
Na'am.
To in muka duba a nan yawwa, to a nan ba su da wani matsala da batun cewa an karɓi manzo ya ce a yadda da su duka ko kuma in ba a yadda da ɗayansu ba kamar ni aka Musa, da kuma a ce nan kuma an ce imamin zamani kawai.
Na'am. Ko kuma ta hanyar wakilansa. Na'am.
To in muka duba shi ma nan ba za a ga ba wata matsala da za mu iya riskanta ko kuma ta ɗaure mana kai.
Na'am.
To haka nan dangane da ƙarin fitar da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi nan ya mana bayani ne mun ji a bayyane hadisan manzo da suka zo akan nan. To haka nan aikace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi nan ma ya zo cewa lokacin da ayatul tathhir ta sauka, manzon Allah ya saboda ya nuna wa mutane ɗin cewa da ayar mecece innama yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tathhira.
Rijista Ahlul Bait wa tadhira.
To saboda manzo ya nuna mutane cewa su wane ne Ahlul Baiti ɗin nan da Allah ta'ala yake cewa ya tsarkake su, ya tsarkake su daga duk datti da najasa, ya tsarkake su tsarkakewa.
Na'am. Na'am. Tsarkakewa, tsarkakewa. Na'am.
Yauwa, kamar yadda muka ce Allah ta'ala dama ya yi bayanin cewa ɗin su wannan da za su riƙe wannan al'amari ɗin
Daman tsarkakakku ne ba masu datti ba ne.
yauwa.
Na'am.
To su wane ne su? To manzon Allah saboda ya nuna wa mutane sanda ayan nan ta sauka sai ya zama ya kira Imam Ali da Sayyida Fatima da Imam Hassan da Imam Hussein. Da shi manzo ɗin su biyar kenan ya rufe su a cikin mayafinsa, wanda a wannan lokaci ɗin hatta mala'ikan da ya kawo wahayin ma yana nan bai tafi ba kenan.
Na'am.
Wannan al'amari ya kasance.
Na'am. Ya riska.
Na'am, manzon Allah ya yi a wannan lokacin shine manzo bayan ya haɗa su biyar ɗin nan har da shi kenan, sai kuma yake cewa Allahumma inna ha'ula'i ahla baiti fadhhab anhum rijsa wa dahirhum tadhira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Cewa ya Allah, waɗannan su ne ahalin gidana.
Kaga da aya ta ce Ahlul Baiti ya tsarkake su tsarkakewa, to sai manzo ya nuna menene yake ya musu wannan addu'a din cewa su ne waɗannan mutanen gidana ka tsarkake su tsarkakewa. To a nan me manzo yake so ya nuna? A ayaye a shin yana so manzo Allah sallallahu alaihi ya sanar da Allah ta'ala cewa a mutanen gidan na su ne waɗannan ni na zaɓa? Ba haka Allah manzon rahama yake so ya yi ba.
Na'am.
Yana so ya nuna wa mutane ne cewa su wane ne misdaƙin ahalin nan da Allah ta'ala ya ba su wannan nauyin aikin, ya sauko da aya. Shi ne yake so ya nuna wa mutane cewa su wane ne su.
To malama, muna godiya da yake ba mu da isasshen lokaci sai dai mu ta baku afuwa.
To ga su nan.
Amma idan muka zo mu wani zaman insha Allah za ki faɗaɗa mana yadda abin yake. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ku gida lafiya.
Insha Allah.
Masu kallon mu duka duka shirin namu gashi ya ɗauko daɗi kuma a nan ya zo ƙarshe. Tare da malama ta Malama Hauwa Suleiman, ni Nusaiba Muhammad Sunusi da na gabatar muku shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.